نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wanda masallaci mai albarka da ke cikin jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata 25 ga watan 7, 2023. Yau kuma shine yini na bakwai ga watan 1, hijira a miladiya ko hijira 1445, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala. Idan ba a manta ba, muna nan a sura ta 18, Suratul Kahfi, inda kuma da ikon Allah za mu tashi daidai kan aya ta 78, wanda kuma wannan shine zamanmu na 23 ko 24, zama na 24. Kafin nan akwai tambayoyi a gurguje. Insha Allah lokacin da muke da shi, da ikon Allah ina ga insha Allah zai isa a gurguje mu amsa tambayoyin, sannan kuma mu dan taba abin da Allah ya hore na fassarar wasu daga cikin ayoyi din insha Allah. Akwai tambayoyi da yawa, amma dai wanda zamu iya amsawa. Ya qulu hadha sa'il, bayan sallama da addu'a, na gode gaba ɗaya. Shi wannan kamar tunatar da ni yake yi, to Allahu ta'ala a'la wa alam. Na yi magana akan cewa zalunci haramun ne, kuma dagewa da addu'a abu ne mai kyau. Sannan duk wanda ka zalunta to Allah zai saka mashi idan yayi addu'a. Sai na ce ko da kafiri ne. To sai ya faɗi wata aya a ƙarmakalla. To na farko dai Allah ya ce kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka koma tafsiri na Ruhul Ma'ani wanda aka buga shi bugu na Mu'assasatu Risala akan mujalladi 30. A tafsirin wannan ayar ka ga maganar da shi Al'alusi ya kawo. Sannan hadisi ne sahihi sarihi wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Wanda aka zalunce shi idan yayi addu'a to za a karɓa, babu hijabi tsakaninta. Shine sai nace ko da kafiri ne, wannan kam haka yake, haka malamai suka faɗa, haka magana take. To wai sai ya kawo mun wata aya ya rubuta ta ga ta da Hausarta. Yace to idan haka ne, wurin da Allah ya maganar addu'a da yake cewa wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Kaga yanzu bawan Allah da aka ce wa ma du'aul kafirina addu'a yake nufi? Dan Allah kaga wa ma du'aul kafirina, addu'a kafire bata kasance ba illa fi dalal, face cikin bata. To kaga kai ma bata kai wajen fassarar. Duk duniya ba wanda ya fassara du'a'u me ake nufi, kiran da suke wa gumaka. To kiran gumaka Allah suka riƙa gumaka. Muna addu'a ne dan haka dan Allah ƴan uwa a ɗan riƙa haƙuri, ko da za a ɗan tabbaha, za a ɗan nabbahar, a ɗan binciki shin menene fassara ayar, sannan sai a kalubalance mu. Alhamdulillah mu kan ba mu ma da ilimin da za ka yi kai mana gyara, ƙofa buɗe take, za mu karɓa, babu wani abu insha Allah. To ba ka samu lada ba ka shirye da mu, amma dai duk duniya ba wanda ya fassara wannan ayar da kai da ka fassara ta, babu. Da aka fassara ka ce kaga wajen yi min gyara ka yi bata, ka yi kuskure.
A gane wani abu guda ɗaya, wannan ba kujerar mai shayi bace ba, ba teburin mai shayi ba ne ba. Kana ganin na dawo daga tafiya ko daga ina, tunaninka ba zan iya fassara abin daidai ba ko ba zan iya faɗan abu daidai ba? Ba haka ba ne ba. Zai wahala in zauna nan gurin in faɗa abin da ina shakka. Ai ni ba na shakka in faɗa abu, ko bacci nake ka tashe ni ka ce a ina yake, da ikon Allah ko ban nuna ma ba zan halarto in ce a guri kaza ne. Ka gane, ba zai yi in faɗa ma abin da ba haka yake ba babin ilimi da ikon Allah. Ballantana ma ga aya ga hadisi, to wace fassara kake wa ma du'aul kafina? A ba fassara ba, shi arne ba ce Allah ka ban kuɗi ba, ana magana in ka zaluntai ne Allah zai saka mai, ko arne ne, babu hijabi tsakaninta akan maganar zalunci dan uwana. Wannan kuma addu'ar ma ba ma kuma haka ne fassara ta ba. Duk kiraye kirayen da kafirai suke wa mushrikai ko gumaka su ne ya kasance duk da suke musu a cikin bata yake, domin ba za su amsa ba. An gane wannan shine. Sai wannan kuma, to muna dai addu'a har yanzu. Ya rubuto takarda cewa a taimaka mashi da addu'a, za a yi wa mahaifiyarsa aiki, wato satin da ya gabata ne ya rubuto za a yi mata aiki. To muna addu'a Allah ya sa an yi mata aikin. Ya ce a yi mata addu'a za a yi mata aiki, Allah ya sa ya asa'a. To muna addu'a Allah ya sa an yi asa'an, Allah kuma ya bata lafiya, ya ba wa duk marasa lafiyan mu lafiya. Allah ku kuma ya ba ku nasara akan jarabawa ku.
Amin.
To sai wannan shi ma, to na gode, amin. Ya ce a semester da ta wuce na ce idan mutum yana sallah aka wuce ta gabansa da zira'i 3, to wai in kawo akwai wani hadisi akan haka ko aya? To dan uwana ka sani kai ma ba zai yi in faɗa ma maganar da ban santa ba. To ai in ban san abin ba to dan me zan faɗe shi? Kuma kai ai ba kai ne abin tsoro ba, ga wanda ya halicce ni, akwai mala'iku zai mun tambaya, waqifuhum innahum mas'ulun. Ai su Ubangiji shi ya kamata in ji tsoro, mala'ikun da suke tare da su ya kamata in kiyaye. Kuma maganar da kai kaga gaba ɗaya ya nuna kaso kada kan tsarin ilimi. Yau sahu a ina ne a sahu aka ambaci cewa aya Qur'ani da take magana akan sallah, akwai aya mujmala akan abu sai hadisi ya fassala ta. Akwai hadisin da yake mujmal, bayanin fuqaha shi zai fassala abu. Dan haka yanzu dai dalili ake so in kawo na cewa idan ka wuce ta gaban mai sallah bayan zira'i 3 ko ba komai sallarsa bata kare ba, bata warware, bata wannan, baka tsallaka mai sallah ba. Eh, wannan magana har yanzu haka take bana. Da na karanta aka sinta da sai in dawo kan wannan maganar. Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, idan za ka yi sallah ana gwada haka sai a ɗaya zira'i ɗaya kenan, sai a ƙara ɗorawa zira'i 2 haka sai a yi 3. To shine tsawon inda hudud na shi sahun. To mawara a zalika, duk abin da ya bayo bayan wannan ba sunansa ba wani sahun ba, ba sahu ba, sunansa wani abu daban. In za ka wuce ta gaban mai sallah ya zanto zira'i 3 ne, to shi ne kai mashi laifi zai iya ture ka ko ya dakatar da kai. Amma ya wuce zira'i 3, wannan ba ruwanka da shi ai. Na ɗaya kenan. A ina magana take? To ka koma littafin Al-Minhaj sharhu Sahih Muslim Ibn Hajjaj na al-Imam an-Nawawi a cikin Kitabul Masajid, hadisan da suka zo akan maganar sahu da kuma hadisan da na Aisha da sauransu. Yayi magana mai tsawo akwai. Haka in muka shiga gida-gida a nan Shafi'iyya ne, ko da dai fassara sharhin Muslim ba yana magana akan wani ɓangare ba ne, amma dai shi wanda ya sharhin ba Shafi'i ne. An ka koma littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab na shi An-Nawawi din, shi ma ya shimfiɗa magana mai tsawo akai na ya sahu yake da kuma ina sahu yake da ya sahun, duka dai abin da ya shafi sahu da sauransu. Wataƙila ka ce to Shafi'iyya, to idan muka shiga Malikiya ma haka maganar za ka gani. Ka koma ko da nan Al-Muqaddimatul Mumahhidat na Ibn Rushd da littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ya ma kawo hadisan da suka zo akai da kuma maganganun da malamai suka yi akai. Haka an ka koma Hanbaliya, littafin Kashiful Iqna na Al-Bahuti, wanda dai shine malami na fiqh na ƙarshe kusa kusa a Hanbaliya. Haka ka koma littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, haka Wablul Gumama fi Sharh Fiqh Ibn Qudama, duk za ka ga wannan.
Sun yi maganganu masu faɗi. Haka ka koma littafin Hanabila, a Hanafiya, ka koma littafin Al-Mabsut na As-Sarakhsi, haka littafin Bada'i'us Sana'i fi Tartibis Sana'i na Al-Kasani, za ga shi ma ya kawo wannan magana. Haka ga malamin Malikiya na ƙarshe-ƙarshe, in ka koma littafin Al-Mi'yar Al-Mu'rif na Alwansharisi, za ga yayi magana akan sahu. An fahimta? Akwai magana da ya akai. To da haka dai a gane wani abu guda ɗaya, a gane wani abu guda ɗaya, ba zai yiwu malami a ce koda da kuskure a ce zai zo ya fasara aya kuma a ce zai jahilci magana daidaita sahu da sauransu. Ya Allah, in na gaya ma lokacin da muka karanta Sahih Muslim, sai ka kila in an cire su a shekarunka, ko da dai ban sani ba yayana ne kai ko kuma wanda, amma dai zaka sha mamaki ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, ba wai haka za a faɗa addini fa, ba wai tunaninku yan social media ne haka nan, ba fa gurin wasa ba ne ba. Abin da ya shafi addini shine za ko za a yi wasa dariya, wannan babinsa daban wajen isar da sako, amma shi saƙon gaske ne abin da ake gaya maka alaji. Ba zai wahala a gaya maka. Kila kai kake tunanin kuɗin semester ko kuɗin registration ko kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Kullum muna ba ƙoƙari in mun samu 1,000 ƙoƙari muke za ta kare wajen littafi ko sayan littafi. An gane? To kaga kuma in mun samu za mu je mu samu malamai mu bincika, zai wahala mu zo mu gaya ma magana. Akwai littafin ma da nake nan ina nan ina tara kuɗi insha Allah yanzu. Babban littafi ne a Malikiya, kamar yanzu dai babu kamarsa, mujalladi 72 ne, naira 600,000 da wani abu. To kuɗi na ba su ƙarasa ba, don haka ko za a cika mini yanzu. Ka gani sharhin Mukhtasarul Khalil, ka gani ba zai a tunaninka ya Allah ko dan mutane gani suke in baka kana ganin haka haka ko a zatanka kamar wasa ake, ba haka ba ne ba alaji. Sai in baka mamaki, Allah ya yafe mana dai. An gane? To wannan takarda ita ma kamar lokacin amfaninta ya wuce, amma dai kamar bai wuce ba. Jan hankali akan zaɓe da za a yi. To ai an yi zaɓe ko? Muna fata an yi zaɓe lafiya, Allah ya sanya albarka waɗanda aka zaɓa kuma Allah ya sa su tsaya kan gaskiya da kan daidai wajen daidaita al'amuran ɗalibai da malamai duka gaba ɗaya. Wannan kai kuma ba sai na amsa maka ba. Jan hankali kan masu ɗaukar karatu, masu ɗaukar karatun wani ma ɗayan bai zo ba, yanzu ya zan yi kenan sai in kira shi. Ka gani abin da yake faruwa mafi yawan lokaci ba daga gida ne, ina towa daga wani gurin ne, wani lokacin daga wata jiha, wani lokacin daga kai tsaye daga tafiya, yanzu ma daga tafiyan ne. Kawai dai nakan yi ƙoƙari takaddun in tabbatar ranar suna aljihuna ko suna tare da ni. Shine da haka kowa yana da uzuri, Allah shine dalili, amma dai insha Allah za a riƙa ƙoƙari. Shi wannan ai gashi nan kullun yana nan, shi wancan kuma kaga yau ma gashi baya nan, amma dai Allah ya saka da alkhairi, faɗakarwa ce saboda a samu lokaci mai tsawo na karatu din insha Allah. Wannan kuma ya magana cewa an yi magana ilimin zahiri da baɗi ne a wannan ayar. To yana nufin hakan, yana nufin akan maganar da malaman ɗari. Kaga inda ka saurari karatun da muka yi zaman baya, ai mun rushe da aka ce Annabi Khidir yana kan wani ilimi na daban, ba ana nufin cewa yana goyon bayan abin da malaman wasu daga cikin malaman ɗariƙa suke magana na ilimin baɗini ba, wato su yi amfani da shi wajen cin kasuwa. A ce misali kaga mutum yana zina, kai ne a ganin ka zina yake, a wallahi a ganin kowa ma zina yake wallahi. Sai a ce wai kaga yana zina wai ba zina yake ba, kawai kai kake ganin haka, mahajufi ne kai. To waye kashifin, waye makashufi? Saboda haka ba yana goyon bayan magana wannan magana da suke faɗa barna ce, barna ce. Saban Allah sunansa sabo. Abinda aka ɗora mu mai hukunci a kai shine wato mu bautawa Allah da zahiri. Duk abin da zaka yi na ibada a fili zaka yi shi. Saboda haka ko laifi ne ai a fili kai aka gani, in kai ɓoye wannan kai da Allah ai. Da haka babu wani magana ilimin baɗini, ilimin baɗini da za a zo a amfani da shi dan a saba Allah ko ai wani abu, wannan ba daidai ba ne ba. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Saboda haka wannan ba yana nufin haka ba. Wannan an ba a to shikenan Allah ya Annabi Khidir ba Allah ne ba mu labarin sa ba? To su ina Allah ya ba mu labarin cewa in sun sha giya sun yi kaza, yanzu su dan anti wa man walahu, shi dan anti duk iri yanzu kai dan anti ma har tafsiri fa kai dan anti yake da wata azumi yayi tafsirin sai ya komi. Dan antin ma Allah ne a gurin su. Giya za su sha giya, za su dan Allah yanzu wannan kai to kai kana ma da lokacin da za ka kula wannan, ai ka kula shi kai zaka janyo addini matsala, dan ba ma ya cikin wanda zaka tsaya kai magana akan su.
Kai ka tsaya kai magana akan su ma ka ƙara, dan wani ma bai san ɗan antin ba ai. Ko bai san ɓarnarsa, bai san abubuwan da mutanen 'yan antin da iri-irin suke yi ba. To ka kawo wannan ka ɗaure, to ko da ma misali malamai sun yi wannan bayanin, ai ba suna bayani akan wancan ba ne ba. Da haka dai kwata-kwata ba haka ba ne ba wannan maganar. Wannan kuma yana da wasu bukatu ne, muna addu'a bukatunka Allah ya biya maka. Ƴan uwa da Allah a sa shi a buƙata, ni ma a sani a buƙata, ina cikin tsananin buƙata, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Damuwoyinmu Allah ya yi mana gaba ɗaya. Wai kaji dan Allah, yanzu wannan tambayar me amfani, cewa me hukuncin wanda yake tashi sallah baya tashin ƴan uwansa ko abokanansa? A'a, hukunci in aka ce hukunci fa wata aya ko hadisi ko nasi bayani akan wanda yake kaza yana da lada ko zunubi. To shi wata aya ce ta ce dan ka tashi bacci sai ka tashi wasu a babun, to in ya tashe ka kai nauyin bacci gari, akwai wallahi wanda zaka tashe shi ya ci shi baka tashe shi ba, kuma ka tashe shi. Haka mata, akwai macen da sai ka shiga ka ɗauke ɗanta, wallahi su matallahi bacci take. Haka Allah kuma kai ta magana, wan za ka yi ta magana da su su ce ƙarya ne, su baka tashe su ba. Wai to me hukunci? A'a, babu hukunci, sai dai ka ce me ya kamata. Abin da ya kamata idan mutum ya tashi sallah, idan ka faɗi wannan ina ganin kamar sallah asuba kake nufi, tunda dai ba sallar dare ba, dan sallar dare wani in ka tashe zai ma wani ya ce ka ƙara tashi na. To kaga ko ba haka ba? Da haka kila sallar asuba kake nufi. Idan sallar asuba ce, to yana da kyau in ka tashi bacci ka tashi dan uwanka, wannan haka yake. Amma in ka ce me hukunci, hukunci fa aya ta ce ai abu ko kada ai, ko nassi na hadisi ko zahirin sa ya nuni kan haka, wannan ko babu ai. Sai dai a ce ya kamata in ya tashi ya tashe ku, ku kuma ya kamata ku sa Allah a ran kwanciya da wuri dan ku tashi da wuri din, ba shikenan ba. Amma in miji ne da mata, wannan kam akwai hadisi wanda ke cikin Sunani Abi Dawud, Sunani Nasa'i, Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla da ma'aurata ko mijin da ya tashi cikin dare zai sallah ya tashi matarsa, idan ba ta tashi bai ɗebi ruwa ya kwaza mata ko ya kwara mata. Haka ita ma madalla da matan da ta tashi tana sallah cikin dare, in ya ki tashi ta ɗebi ruwa, ka gani? To wannan akwai. Amma aboki da aboki gaskiya ban san hadisin ba, in ma akwai kenan, ban san hadisin ba. A gurguje sai wannan takaddar a babin tambaya, wannan takarda ita ce ta ƙarshe. Tambayoyin su ne du'a'ul istifta yake magana cewa du'a'ul istifta, to idan mutum, idan na zo na tarar liman yayi raka'a ɗaya ta farko ko ta biyu, lokacin da zaka bi liman, idan misali yayi raka'a ɗaya, idan ka zo ta biyu, danganta yake yi. Amma dai gaskiyan magana abin da malamai suka tafi akai, ita idan an ce du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah, to a farko raka'a farko ake yin ta. To zaka ce da ni to ai kai a raka'a farko kake, to ai liman zaka bi, inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi. Da haka kai yanzu masabuki sunanka, to kai masabuki ba za ka yi wannan ba. Akwai malaman da suke ganin kwadaitarwa in liman din zai ja karatu haka iya, musamman in karatun a ɓoye ne. Idan ko karatun a fili ne ba za ka yi ba. Waɗanda suke ganin a raka'ar da aka tsere ma ta farkon za ka iya yi, suna ganin in karatun a ɓoye ne kuma zai iya jan lokacin da za ka iya du'a istifta, ka karanta Fatiha, karanta sura. In ko babu, to wannan tara sai ita ai ba wajibi ba ne. Shi yasa in ka kula malikiya kwata kwata a gurin malikiya babu du'a istifta. Shi yasa limamin ungoku shekara 20 baka taba ji yayi ba, dan a malikiyance babu, ma'ana ba sa aiki da wannan hadisin saboda suna da wata fasara da suka mai daban. Haka limamin ungoku ba zai ce garin magdubi alaihim wala dhalin ya ce amin ba, sai dai ya faɗa a ɓoye. Kuma ba wai dan Imam Malik bai san hadisin ba, ya ma rawaito. Al-Imam Shafi a cikin Al'ummu da ya kafa hujja da hadisin ta hanya ma Imam Malik ya rawaito, amma shi ya kafa hujja daban, wannan ya kafa daban. An fahimta? Wannan kuma babi ne mai zaman kansa. Dan kaka ce to biya haka, a kai ne ba gane ba, sai an zo inda za ka gane, za ka gane me yasa. Yawwa, da haka dai abin da ya fi kar ka karanta, ka saurari liman. Sai ya tambaya ta biyu, a sallar magariba ko isha ko a sallar asuba, yayin da liman yake karatu a bayyane, idan yana karanta Fatiha zan bi shi? Ma'ana in yana karanta Fatiha zan bi shi ne in karanta ta a bayyane, ko kuma a zan bari sai ya gama in yi? To wannan abin da ya fi, malamai sun tattauna akan mas'alar cewa idan liman yana karatu, yana bayyana karatun, ana jin karatun, to kai abin da ke gare ka kai shuru.
Wannan shi ne. Amma me yasa? Saboda hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Muwadda na Imam Malik da sauransu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yana karatu, sai wani ke karatu tare da shi. Bayan ya sallame sai ya ce, wa hal qara'atu ma'i anifan, hala wani yayi karatu tare da ni dazu? Sai wani ya ce, eh, na'am ya Rasulullah. Sai ya ce, haba, mali unadhi'ul Qur'an, haba, shi yasa na ji me yake fusgata a Qur'ani, na ji kamar ana fusgata. Daga yau idan liman na karatu kawai saurarawa za ku yi. Wannan hujjar ita ce malamai suka fi tafiya a kanta. To kuma akwai hadisi da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, shi kuma ya ce duk wanda zai sallah bai karanta Fatiha ba, sallarsa guntuwa ce, guntuwa ce. Har ma shi mai tambaye ya tambaye Abu Huraira, ya bugi ƙirjin sa ya ce, to ka karanta a zuciyarka mana. To da wannan kuma wasu malamai suka tafi akan cewa sai an karanta. In hutar da ni kaina, kai ma in hutar da kai, ka je ka karanta. Ka koma littafin Al-Ilmam fi qira'atu Khalfal Imam na Abdul Hayy Lakanawi da kuma Khairul Kalam fi qira'atu Khalfal Imam na al-Imam al-Bukhari, sun tattaro maganganu da hadisan malamai sun kawo gaba ɗaya. A ƙarshe sun tafi akan magana guda biyu. Abin da yafi shine kai shiru idan bayyanawa ake, kai shiru shi yafi, shine jamhur suka tafi. Akwai akasin haka wanda suka ce in ana yi ko a fili ko a ɓoye sai kayi. An fahimta da kyau? Sai tambaya ta ƙarshe cewa idan ana sallar azuhur ko la'asar ko magariba ko isha ma dai, a rakawo'in ƙarshe inda ake iya karanta Fatiha ita kaɗai, to zan mutum zai iya karanta wani abu? Eh, zaka iya karantawa. Akwai athari da Imam Malik ya kawo a cikin Al-Muwatta, haka Abi Bakar ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf, haka Abdurrazzaq ibn Hammam San'ani ya kawo a cikin Al-Musannaf cewa sayyidina Abubakar ya kasance a sallah ta magariba a raka'a ƙarshe, kun ga dai a ɓoye ake karatu kuma iya Fatiha, to yana karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kuma kai ma ina ma umarni ka karanta, da haka ya halatta ana karanta. Ga ma asari na kawo ma. Za mu tashi kan aya ta 78 kamar yadda na faɗa insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعربا طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Allah madaukakin sarki ya ce idan ba a manta ba, Annabi Musa alaihi salam ya zo matuƙa ƙurewa akan uzurin da aka yi mai, shi da kansa ya nemi cewa ya ba da dama idan ya ƙara tambaya kada a yi mishi hanzari, a yanke mishi hanzari, kada a yi mishi uzuri. Kuma ya ƙara Annabi Kidir ya ce ƙala hadha firaqu baini wa bainika, wannan shine a matsaya ta rabuwa ta da kai, daidai inda za mu rabu ni da kai yayi, wannan shine rabuwa ta da kai. Amma sa'unabbi'uka, da sanu zan baka labari, bi ta'wili, fassarar, ma lam tastati' alaihi sabra, abin da ka kasa haƙurin jurewa wajen gani ba tare da kayi magana ba, domin duk abin da na yi sai da kai magana. To zan baka labari, zan fassara maka fassarar, domin kai abin ya zo maka ne a duhu. To zan fassara maka fassarar wannan abubuwan da suka faru. Da haka wannan shine rabuwa ta da kai, amma da sannu zan fassara maka abin da ka kasa yin haƙuri a kai. Abu na farko, amma safinatu, shi jirgin ruwa, Tunda ta kansa aka fara, da kaga na ɗau gatari na kama daddatsawa ina sassarawa, fakanat limasakina, ya kasance na wasu muskinai ne, talakawa ne marasa ƙarfi, nasu ne suka gada suke amfani da shi. Ya amaluna fil bahari, suna aiki da shi cikin teku wajen ɗiba fasinja da ɗaukar kaya, shine abin sana'ar su, da shi suke cin abinci. Fa'aratu an aibaha, sai na nufatu in aibata jirgin, in lalata shi ya zanto yana da aibi. Abin da ya faru, wa kana wara'ahum, ya kasance bi ma'ana amamahum, a gabansu, malikun, akwai wani sarki, ya akudu kulla safinatin gasban, yana karɓar duk wani jirgi lafiyayye a matsayin ƙwace, da ya ga jirgin ruwan lafiyayye da ba shi da lahani sai ya ƙwace, sai ya ansa. To idan ya ƙwace ya karɓe, waɗannan miskinan ba su da sana'a, ba su da abincin da za su yi. Al-Imam Ibn al-Jawzi a littafin Zadul Masir fi ilmin tafsir, haka al-Imam as-Suyuti a cikin Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur, ko da dai sun nakalto magana ne daga wajen Ibn Jarir Tabari, haka al-Mawardi a littafin An-Nukat wal Uyun, sun kawo cewa waɗannan yaran su 10 ne suka gaji jirgi a wajen babansu da suke sana'a da shi wajen ɗiban mutane da ɗiban kaya. To idan suka ɗebo mutane daga wannan guri zuwa wannan guri, kamar yadda aka san sana'a jirgin ruwa, to akwai wani sarki a can gaba, shi kuma yana da ƙarfa-ƙarfa, azzalumin sarki ne. Idan ya ga jirgi lafiyayye wanda babu wata tawaya ko lahani a jikin jirgin, to sai ya ƙwace shi. To sai Annabi Kadir Allah ya tsinkayar da shi, ya sanar da shi, domin shi ma a ƙarshe zai faɗi ba aikinsa ba ne ba. Sai Allah ya tsinkayar da shi, sai ya sare jirgin. In ya zanto jirgin yana da lahani, to zai zanto ba zai ɗauka ba, ba zai ƙwace ba. An gane da kyau? Shi yasa ya ce wa kana wara'ahum, bi ma'ana amamahum. Kalmar wara a Larabci takan zo da ma'ana guda huɗu. Da haka ga bonanza nan ɓangaren, zan ba ku dama sakan 30 ku kawo mun ma'anarta, ko guda hudun ko guda ɗaya daga ciki, banda wannan, tunda wannan na fassara ta ai. A kawo min ragowa guda uku. Haka gaba, haka hagu. Kalmar wara takan zo da ma'ana guda huɗu a cikin Alkur'ani, kuma kowa, kusan kowa a masallacin nan ya sani. Na'am. To ta zo da ma'anar me? Gado. Daga wannan sai wannan. A kaji ya ce yauwa. A kai kariban labe kake nufi? Bi ma'anar ba'adu? Haka bi ma'anar ba'adu? A ba na'am ba. Bi ma'anar ba'adu? Haka kake nufi? Ka tabbatar? Kariban la kai ka haskaka mashi. Takan zo bi ma'anar ba'adu. Wa min wara'i Ishaqa Yaqubu, a wata riwaya Yaquba. In kana karanta Qur'anin Warshu za ka ga wasalin ya bambanta. In kana karanta Hausa haka, wa min wara'i Ishaqa Yaqubu, a wani gurin Yaquba. Ko ta zo da ma'anar ba'adu, haka take. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub bi ma'anar ba'adu, ta zo bi ma'anar ba'adu. Gashi nan wa kana wara'ahum bi ma'anar amam. To sauran guda biyu. A to ba gashi ta zo a gaban ba? Ai ba na ce banda wannan, ta zo a gaba. Sai me kuma? Ta zo a bayan ai yanzu. Ta zo a baya, ta zo a gaba. Eh? Takan zo a ma'anar ghair. Faman ibtaga wara'a zalika. An gane? To kuma takan zo a ma'anar me? A mustaqbal ai shine amam din. Ta zo ba'adu, ta zo amam, ta zo me? Ga wata can a Suratul Baqara. Fanabazuhu. To wannan ta zo da wace ma'ana? Eh? An kawo guda nawa? Guda hudun gaba. An kawo guda uku, ga ɗayar ta zo ko? To idan an kawo min ta ƙarshen kafin mu tashi, to akwai bonanza insha Allah. Wa ammal gulamu, to na'am. A'a, ba istisna'i ba ne ba. Na'am. Na'am. Min wara'i judur.
Ai wara'i wara'in sun gama zuwa kuma alaji. Duk wara'o'in da za ka kawo yanzu sai dai su ƙarfafa wani ɓangare daga cikin ɓangarorin guda nawa. Wannan amsala aka bayar, misali aka bayar. Kai wace aya ce wannan? Gyara aya tukuna, tsaya gyara ayar. Fa man ta ga min wara'i zalika kuma min din mai da ita aljihu ka tafi da ita gida. Wa ammal gulamu, amma shi yaron, fakana abawahu, iyayensa mu'mine ne, mu'mine ne, fakashina, sai muka ji tsoron an yurhiqahuma, kada ya kallafa masu, ya dora masu duguyanan, wuce gona da iri da ɗagawa, wa kufran, da kuma zama kafirai. Mun ji tsoro iyayensa muminai ne, shi kuma yaron tun lokacin da Allah ya kaddara aka haife shi to an ɗabi'ance shi ne akan kafirci. To idan ya girma zai ɗora iyayensa, zai kallafa wa iyayensa su zama suna da ɗigwani, a ƙarshe ma zai iya kai su ga kafirci. To da su zama kafirai su biyu, gara shi tun da dama kafirin ne a wuce gurin da ya jawo su. Yanzu da za mu magana kiyasi a wajen Hanafiya, mai magana zahiri a wannan ayar, da kun sha mamaki, babu lokaci. Inda za a kawo kiyasi da maganganun fuqaha'u akan to mutane 10 ne suke a mota, ga mutum biyu akan mashin, sai wani shiga obatakin, ya hukuncin haka? Ko mutum ne ma ke kaza, saboda me? Akwai fiqhu da zaka fitar kan wannan. Ashe kenan mas'ala da yawa gata ga mas'ala kaɗan, za a iya rinjayar da mai yawa akan kaɗan. To wannan babinsa daban, ba zan buɗe ba sai mun zo nan gaba, saboda in na buɗe yanzu ba zan kai cikakken bayanin ba saboda lokaci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Ubay bin Ka'ab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innal gulamu alladhi qatalahu Kidir tubi'a yawma tabi'ahu ko yawma kalaqahu kafir. An halice shi ranar da aka halice shi a matsayin kafiri. Idan ya girma zai kai ga iyayensa su zama sun zama suna ɗagawa, kuma zai iya kai su ga kafirci. Dalilin haka Allah ya tsinka yadda Annabi Kidir ya kashe wannan yaro. An fahimta da kyau? To yanzu kun ga inda wancan da ya ƙarin haske ko tambaya akan ilimin gaibi ko ilimin baɗini, ko yanzu ilimin baɗini, yanzu tsakani ga Allah wanne sheshi ne zai zo da wuƙa ya yanka ɗa a ƙyale shi, ya ce Allah ne san ta ina Allah ya san da kai zai yiwu? Ya ce ina ku mumine ne, ya ce to kai wa nuna ma kai kafare ne su. So da kaga babu wannan, ba wannan buɗe ƙofar cewa ilimin baɗini, babu wannan bayanin. An gane da kyau? An ji sai yake cewa fa'aradina, sai muka nufata an yi budilahuma, akwai riwaya an yi baddilahuma, ubangijinsu ya musanya musu, rabbuhuma, ubangijinsu, khairan minhu, ya musanya musu da wanda ya fi shi alkhairi a haifi wani, zakatan, wanda ya fi su tsarki da zama alkhairi, wa aqraba ruhuman, kuma ya fi kusanci da tausayi, ta yadda zai tausaya masu ya ji kansu. Wa ammal jidaru, sai amsa ta ƙarshe, kaga ita wannan katangar da kaga manta da ita mun gyara ta, fakana ligulamaini, kaga katanga a larabci namiji ne, mu kuma a Hausa katanga mace ce. Jirgin ruwa a larabci mace ce, mu kuma a Hausa namiji ne. Ko amma safinatu, nan kuma wa ammal jidaru, ko ita wannan katanga fakana ligulamaini, ta kasance ta wasu yara guda biyu, yatimaini, marayu, fil madinati, a wannan birnin garin da muke ciki. Wa kana ta hutu, a ƙasan wannan katangar, kanzul lahuma, akwai taskokin dukiyarsu. Wa kana abuhuma salihan, kuma babansu mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Malamai suka ce ba babansu ba, babansu na wajen biyar ne. Wannan yake nuni da cewa idan kai aikin alkhairi ko ‘'ya'yanka sai sun gada, ko a cikin ‘'ya'yanka ko jikokinka ko ta taɓa kunne, sai Allah ya kawo wani mai alkhairi da zai zama ya zama mai alkhairin da zai amfani al'umma. Wato idan kai wa Allah abu baya ƙyale ka, sai ya baka tagomashi. An gane da kyau? Duk abin da kai wa Allah, Allah ba zai ƙyale ka haka ba, sai ya baka tukuici. Kai ne dai ba lalle ba ne ka gane. Yanzu idan abin akan ka ya faru sai kuma ka yadda. Kun taso iyayenka talakawa ne, ɓangaren uwa, dangin uwa, dangin uba duka talakawa ne, sai Allah ya kaddara ma ka zama mai kuɗi. Ka je gaishe da wani malaminku ko wani tsohon kakan kakanka ko wani sa'an kakanka a can ƙauye, sai ya ce wato wane ina maka nasiha, ai gado kai, ai shi kakan kakanka, ai a duk nahiyan nan ba mai arziki, sai ka karata dariya da an magana ka ce ta ni gado ne, duk a cikin family ɗinmu ni kaɗai ne gado. Kaga saboda yanzu ba gadon talauci ba ne ba, baka ji. Amma da aka ce ta sunan wane, ai har ya mutu shi da amma rigarsa ya shara ce ita yake sawa. Yaya? To amma Tunda kuɗi ne sai ka ji kana ƙauna. To idan kai alkhairi baya faɗuwa ƙasa banza, in ji Bahaushe. Da haka idan kai alkhairi Allah zai baka ladan wannan aikin da ka aikata. To shine yake cewa wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutumin ƙwarai. Fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya nufata. Kun ga a nan sai aka ce fa arada rabbuka, Ubangijinka sai ya nufaci an ya buluga ashuddahuma, su isa su kai makurar ƙarfin su, su balaga su kai manya manyan matasa. Idan ya so wa yastakrija, sai ya fito masu da kandahuma, taskokin dukiyarsu. Rahmatan min rabbika, rahama ce daga Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri, duka abubuwan nan guda uku ban yi su dan kashin kaina ko dan ra'ayin kaina ba, Ubangiji ne ya sanar da ni kuma ya umarce ni nai. Zalika ta'wilu, wannan shine fassarar malan taste gidan biyar ko malan taste alaihi sabara, abin da ka kasa haƙurin juriya akan ganin me ya faru a baka labarinsa. Anan an ce fa'arada rabbuka, me yake nuni? Abin da yake nuni ba a dangantawa Allah sharri. Ku kiyaye da wannan abin da zan faɗa. Ba a dangantawa Allah sharri, ana danganta alkhairi zuwa ga Allah. Idan mutum ya je ya yi zina, ba za a ce ka yi zina ya ce Allah ne ya kaddara zan yi ba. A'a. Idan mutum yana shan giya, ba zai zo ya sha giya a ce ka sha giya ya ce eh Allah ne ya kaddara zan sha ba. Sai suka ce idan lokacin da kake yin sabo ne ba a danganta wa Allah. Idan amma ka tuba, wani ya zo ya ce tab wani kai fa da tsohon kartagi ne, sai ya ce eh amma yanzu ai na tuba, Allah ne ya kaddara zan yi. To tunda ba ka yin laifin ya halatta ka faɗi haka. Amma lokacin da kake aikata laifin haramun ne ka danganta wa Allah laifi. An gane da kyau? Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Idan mutum yana sha'awar mace, matarsa, yana sha'awar ta, to wannan sha'awar da yake wa matarsa, an gane da kyau? Sha'awar da yake wa matarsa halal ne. To idan ya buƙaci matarsa ya kwanta da ita ko ya taɓa ta ko ya rungume ta, sai a ce Allah ne ya ƙawata mai haka saboda matarsa ce ta halal. Shi yasa aka kawo shi mabani lil majhul. Amma idan kuma mutum ya yi sha'awar mace ta haram kuma ya je aikata haram da ita, to wannan shaidan ne ya ƙawata mashi ba Allah ba. Shi yasa aka ba aya a kurman bakin ta zuyina linasi hubbu shahawat. To waye ƙawata masu? Eh to sai ka ce ya danganta da abin da aka ƙawata da kuma yadda suka bi kawatawar. Idan ta nan suka bi Allah ne, idan kuma ta can suka bi shaidan ne. Aljanu suka ce wa inna la nadari a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga da aka zo kan maganar sharri sai suka danganta wa kansu, amma da aka zo wajen shari'a sai suka faɗa wa Allah wa inna mu la nadari, ba mu sani ba, a sharrun urida, sharri ake nufi biman fil ardi, ga wanda yake bayan ƙasa, wa yake nufin sharrin ba a faɗa ba, sai ya zanto an kasa faɗan wanda yake nufin sharrin, wa ya nufaci sharrin ba a faɗa ba. Am arada bihim rabbuhum rashada, koko ubangijinsu yana nufin shiriya gare su, wanda kuma ya kamata ya zanto damirin ya zama iri ɗaya, amma sai aka raba saboda ba a danganta wa Allah mai sharri. Da haka sharri ake nufi da mutanen ban ƙasa ko alkhairi? Eh to ko ubangijinsu yana nufin shiriya, kaga da aka zo kan shiriya sai aka faɗa wa Allah. Amma wa sharru, me aka ce a hadisi? Kai wa sharru laisa yau wa sharru laisa kai. To wannan addu'a ma ba yin ta kenan. An ce wal khairu kulluhu me ilayka wa sharru laisa, a kuma yi ta'addi ba zai ina laisa bi yadayka, ka dan ma dan tabuka dai. Wal khairu kulluhu bi yadika wal sharru laisa, yau ba a danganta wa Allah sharri. An fahimta da kyau? To wannan a takaicen takaitawa shine ƙarshen kisar Annabi Musa da Annabi Khidir. Idan Allah ya kai mu madimtu hayya, insha Allah rana ita yau za mu tashi kan wata sabuwar kisa. Akwai magana da aka yi tambaya kwanaki a kafin hutun babbar sallah, wadda Malam Ladan ya ce a yi bayani akan mantuwa, da ɗalibai da dama suna da yawan mantuwa ko kuma rashin fahimtar karatu. To ba dai ɗabi'a ta bace in faɗa abu a karatu, amma zan faɗa muku sai kowa ya je ta amfani da wannan insha Allah. Duk matsalolin ƙwaƙwalwa ko rashin gane karatu ko mantuwa ko duk waɗanda abin da ya shafi irin waɗannan, insha Allah za a samu dacewa.
A je a yi amfani da shi kamar ɗan ɓantaro shi za a yi ɗan kaɗan, sai a samu ruwa, sai a saka da daddare, sai ya kwana. Da safe kafin ka ci komai sai ka sha. Idan ka sha bayan wani lokaci shikenan sai ka ci abinci. Kullum da safe kafin ka ci komai ka riƙa shan sa. A sunansa lubban zakar. Lubban zakar yana nan ƙaro ne na jikin wata bishiya, amma abin da yasa ba zan faɗa ba saboda ba shi a nan ƙasa, wani zai iya ce ma shi ne kawai. Wa'inda suke sai da magungunan nan da suke cewa Islamic, ba wani maganin Islamic kawai addini fa babu. Amma dai suna yi ne kila dan sana'a su ta ƙara samun kwastomomi ko abu. Babu wata magana Islamic, ba Islamic chemist, ba Islamic, an gane? Babu a shari'a ta musulunci, ba wani maganin musulunci. A to ina na arna kuma? An gane? Babu a shari'ance, a addinance fa. Yau babu Islamic chemist, babu shi a shari'a. Amma idan suna yi ne litamiz, to wannan babu komai. Misali dan su bambance da na yan mai magani da yan mai ganye da na bokaye da to kila wannan in dan wannan ne. Amma a ce wai ai yan Islamic, in dan wannan ne babu. Amma in dan tallata kai ne, to wannan wani abu ne daban, kuma babu laifi ba, kuma na ce laifi ba ne ba. Yawwa, kuma na fi ka sanin harkar tunda na yi ta, kila ina ciki, kuma na gaya maka na ce babu shi addini, kaga ko baka saka kalubalance ni ba. Wani zai ce a to ai akwai habata sauda, to shikenan yanzu kafin nan da ka sha shi sai kana buƙatar nasi. Magani shi baya buƙatar nasi. Abinda magani ke buƙata shine me aka haramta a sha a magani shi ake duba, ba me aka halatta ba. An gane da kyau? To ka je wajen masu cewa su wai yan Islamic ne, to za ka samu wannan a gurin su insha Allah. Lubban zakar shi yake samun sa, ƙaro ne na wata bishiya, kun san bishiyar, amma dai gaskiyar magana a Najeriya ba a cika samun sa ba, dama daga waje ake kawo shi. To sai a karya, sai a jika shi a ruwa, kai ta sha ka gani. Rashin gane karatu za ta kai ta ganewa, rashin haddacewa, mantuwa, matsalar kaza da matsalar kaza da matsalar kaza, to duka zai taimaka maka insha Allah. An fahimta da kyau? Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.